الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Mulk. Jiya mun kwana aya ta 19. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi akan aya ta 20 har yanzu a cikin Suratul Mulk, wanda ita wannan sura ta Tabara, kamar yadda muka faɗi tun farko cewa Makkiya. Allah bai karanta yanzu kamar yadda al-Imam Sawi ya kawo dalilin saukar wannan aya, cewa kafuran Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi sallama sun kasance suna ƙin yin imani da Allah da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kuma suna yi ma Annabi sallallahu alaihi sallama tsaurin kai a bisa wannan saƙo na Allah subhanahu wata'ala da yake isa musu. Dalilin ƙin yi imanin su da tsaurin kan da suke ma manzan Allah sallallahu alaihi sallam kacokam ya dogara kan ababe ne guda biyu a tunaninsu. Na farko dai, ƙarfinsu na dukiya, suna ganin suna da ƙarfin kuɗi. Ka san idan mutum yana gani ya ƙoshi da dukiya, gani ya kai komi ma yana yiwa, ko kuma komi ma bai yiwa. In dai akwai kuɗi to ba abin da zai faru, in dai akwai kuɗi komi ma zai iya faruwa. To abu na farko da suka dogara da shi shine ƙarfinsu na dukiya, sannan kuma ga adadi na yawa. To wannan abubuwa su ne suka watan taru suka hana su yin imani bayan azaliya ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma suna da itikadin wai gumakansu, waɗannan dodannin nasu, za su iya sadar da su zuwa ga dukkanin alkhairan da suke son su samu, kamar yadda za su iya tunkuɗe masu dukkan wasu ababe na farmaki da hari da aka iya kawo masu. To sai Allah maɗaukin sarki ya ɓata wannan tunani nasu a cikin wannan aya da aka jawo yanzu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, subhanahu wata'ala sai yake cewa amman hadha alladhi huwa jundun lakum. Amman, wannan kalma ta amman, suna cewa akwai idghamu mimi man am fi mimi man.
Ina fatan an fahimta. Idghamu mimi am fi mimi man, saboda am man, am man, kaga akwai mimi a am, akwai mimi a am, to sai aka aman, to sai aka shigar da mimin am a cikin mimin man, sai aka ce amman, amman, sai ya zama guda, kamar ya zama idgham mutamathilain kenan, domin dukkan su mimaye ne. Ina fatar an fahimta. Shine suke cewa bi idghami mimi am fi mimi man. Don haka ma'anar shi am, am ɗin nan ta istifhami ce, istifhamiya ce. An fahimci ma'ana. Man ɗin ma ita ma istifhamiya ce ko kuma sharɗiya. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce am man hadha alladhi, wa koko wane ne wannan wanda huwa jundun lakum, zai zanto shine wata runduna gare ku wanda za ta ba ku kariya ga tunanin da kuke yi na cewa idan Allah subhanahu wataala ya tashi damƙar ku da azabar shi, wane ne wanda kuke gani shine wata runduna taku, shine wani ƙarfi naku wanda zai iya hana Allah subhanahu wataala ya zartar da ikon shi akan ku? Wane ne wannan? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, wane ne wanda kuke gani ko mutum ɗaya ko wani taro, wata runduna wanda za ta iya zama runduna a awanun wanda za ta ba da kariya da taimako gare ku? An fahimci ma'ana. Yansurukum, wadda za ta taimake ku ko kuma wanda zai taimake ku min dunin rahmani, wanda ba Allah ba, wane ne shi? Dukiyar ce ko dangin ne ko wasu mabiya ne? Wane ne, menene ke ga wani kafiri tsakanin dukiyar da ya mallaka ko ƴaƴan da yake da su ko iyayen shi ko wata jama'a da yake gani ya tara mabiyan shi wadda take iya zama kariya gare shi daga kamun Allah? Babu shi. Ina fatan an fahimta. Wannan istifhami ne ya zama na menene kenan? Na nafayi, na korewa ne. Ma'ana ba ku da wani, duk abin da kuke tunani na ƙarfin dukiya ko ƙarfin jama'a, ƙarfin adadi, wallahi ba zai iya kare ku daga dankar Allah ba. Abu ɗaya ne zai iya kare ku: miƙa wuya ga Allah da sallama ma Allah da cika umarnin Allah da barin hannun Allah. Shi kaɗai ne zai sa bawa ya zama lafiya tsakanin shi na Allah. Amma babu wani ƙarfi na dukiya ko ƙarfi na wata jama'a da ke ga mutum wanda za su iya bashi kariya daga duk abin da Allah subhanahu wataala ya tashi yi mashi. To tunda haka ne, menene ya kamaci mai hankali? Ya miƙa wuya ga Allah kawai, tunda bai da wata kariya ga Allah in ba bin Allah ba. Ina fatan an fahimta. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum, wanda zai iya baku kariya min dunir rahmani, wanda ba Allah ba, kuma bayan Allah akwai shi? Babu shi. Wannan yayi daidai da cewar Allah subhanahu wataala fama lahu min quwwatin wala nasirin. Shi kafiri idan Allah ya tashi kama shi a yawma tubla sara'ir, to fama lahu min quwwatin, baya da wani ƙarfi ko na mulki ko na dukiya ko na wata dangantaka, wala nasirin, ko wani mataimaki ne zai iya taimakon shi ga abin da Allah ya tashi mishi a ranar alkiyama, baya da shi. Ba ku da wata runduna wadda za ta taimake ku min duniyar rahmani, koma bayan Allah ar-Rahman. Kuma za mu ga a wannan sura an yawaita ambatan sunan Allah ar-Rahman, ar-Rahman, tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye alal aqalli 99, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma. Allah madaukakin sarki yana da sunaye 99, amma nan an yawanta ambaton ar-Rahman, ar-Rahman, ar-Rahman. Ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Ko amman huwa, amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni ar-Rahman. Kun ga ana ta ambaton sunan ar-Rahman. To menene hikimar haka? Hikimar ita ce domin a gano rashin arziki da rashin rabon kafurai yayi muni. Duk da zamowar Allah ar-Rahman, amma ba su samu wannan rahmaniyar ba. Duk da zamowar Allah Rahman, amma rahmaniyar ba ta yi musu tasiri, ba ta amfane su ba, tunda ba ta sa su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba. Allah madaukakin sarki ya ce ma'anar shi a shine Imam Suyuti ya ce ma'anar wannan niyya ai la nasira lakum, ba ku da wani mataimaki daga abin da Allah ya tashi yi maku. Innal kafiruna, kafuran duniya tun daga na farko har na ƙarshe ba su zamo ba illa fi gururin, sai a cikin ruɗi. Duk abin da kafirai suke, domin tunanin da suke yi ba haka ba ne ba. Tunanin da suke yi wani ƙarfi na dukiya ko wani ƙarfi na mulki. Yanzu misali in muka ɗauki kafuran duniya wannan asufafawa yanzu a duniya, ƙasashen kafurai, menene suke ganin suna godogo da shi? Ba wani ƙarfin mulki ba da wani ƙarfin tanaji na makami ba. Ga Allah wannan abun gaskiya ne? Da tsaron nasu a America aka je aka tura jirgi Bai shiga ko ina ba sai a cibiyar tsaron tasu ta Pentagon. In tsaron nasu wani abu ne, da ba su kare kansu ba, to balantana kamun Allah. Saboda haka duk wata isa da wata kasaita da kafirai suke ganin suna da ita, wallahi rudi ce, ba gaskiya ba ne ba. In Allah ya tashi yi musu abin da ya ga dama, ko a duniya ko a lahira, zai yi musu subhanahu wataala, ba su da wani makari. To kaga ko dan wannan ya dace a ji tsoron Allah, a kama umarnin shi, a nisanci hanin shi subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce inil kafiruna, wannan inin nafiya ce, ma'anar shi mal kafiruna, kafirai ba su zamo ba illa fi gururin, sai a cikin rudi. To menene ya ruɗe su? Sai Allah subhanahu wataala, sai Imam Suyuti ya ce garrahum shaytanu, shaytan ne ya ruɗe su. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kar ku yadda rayuwar duniya, watan sakata da walawa da kuke yi a rayuwar duniya, ta ruɗe ku. Duk wani jin daɗi na duniya wallahi ba komi ba ne ba. Duk wani jin daɗi na duniya wallahi ba komi ba ne ba, in dai a bayan shi azabar Allah za a gamu da, to me amfanin shi? Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu an-nar, wa kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu al-janna. Duk wani alkhairi da bawa zai samu a nan duniya ba komi ba ne in dai bayan shi wuta za a, to me amfanin shi? Shine ba shi yake cewa me amfanin baɗi babu rai. To duk wani jin daɗi in dai bayan shi wuta za a, me amfanin jin daɗin? Duk wata wahala da mumini zai yi a duniya, in dai bayan ta zai je aljanna ya huta, to mecece wahalar ai? Ba komi bace ba. Don haka su kafirai ba su zama ba sai a cikin rudi na shaidan da kuma rayuwar duniya. Amman hadha allazi yarzuqukum, Allah ya ce bayan wannan kuma wane ne wannan wanda yarzuqukum, yake iya baku arziki? Wane ne yake iya baku arziki in amsaka rizqahu, lokacin da Allah ya kame nashi arzikin, wane ne ke iya baku? Akwai mai wani arziki banda Allah? Ba wai wani dukiya da ka tara ba, miyan da kake haɗiya ba naka ba ne, na Allah ne. Numfashin da kake turowa ka ja wani ba naka ba ne, na Allah ne. Idanun da kake kyaftawa da su, wannan motsin da suke yi ba kai ke da ikon su ba, Allah ke da ikon su. Motsin da kake yi ka kai ka komo ba kai ke da wannan ba, mallaka ce ta Allah. Ina fata an fahimta. Shekan jiya muka yi karatun tabarakal ladhi biyadihi almulku, dukkan mallaka da tasarrufin kowa da komi na Allah ne. To shine Allah yake tambayar su tambaya ta watan zargi da kuma nuna musu cewa abin da suke tunani ba haka yake ba. Sai Allah ya ce wane ne wannan yarzuqukum, wanda zai iya baku arziki in amsaka rizqahu, lokacin da Allah ya riƙe ruwan shi, ya riƙe arzikin shi, akwai shi? Babu shi, babu shi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Idan Allah subhanahu ta'ala ya buɗa ma bawa arzikin shi, ba mai iya riƙe mashi. In Allah ya kaddara zaka samu, wallahi sai ka samu. An ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru zai cara. To in Allah ya nufe ka da arziki sai ka same shi. In kuma Allah bai nufe ka da arziki ba, wallahi babu yanda za a yi kuma ka samu arzikin nan. Ina fatan an fahimta. To shine Allah yake tambayar cewa amman hadal ladhi yarzuqukum, ko ga wata tambaya, shin wane ne wanda zai iya azurta ku in amsaka ar-rahmanu rizqahu? Idan Allah ar-rahmanu ya kame ya riƙe arzikin shi, wane ne zai iya azurta ku? Wannan rizqu ana magana al-matar, ruwan sama. Yanzu idan Allah ya riƙe ruwan sama, akwai mai saukar da su? Babu shi, babu. Ma'ana wannan tambaya ta korewa ce, ma'ana babu, babu sai Allah. Ai al-matar, idan Allah ya riƙe ruwan sama an kuma gabarin ku, akwai mai iya baku su? Babu shi. Sai Allah ya ce bal, duk da waɗannan misalai da Allah yake ta badawa, lajju, sai zan su kafirai sai ƙara zurfafa suke yi, sai ƙara miƙuwa suke yi, fi utuwin, a cikin girman kai, wa nufur, da nisantar gaskiya. Duk da waɗannan misalai da ayoyi da Allah yake ta shimfiɗawa masu tabbatar da samuwar Allah, masu tabbatar da cikar ikon Allah, masu tabbatar da kaɗaituwar Allah, amma duk da haka kafurai ba komi suke ƙarawa ba sai mai sai girman kai ma Allah, da girman kai ma ayoyin Allah, da girman kai ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, wa nufur, sannan da ƙara nisanta anil haqqi, gabarin gaskiya. Afa man yamshi mukibban, sannan Allah ya ce to yanzu na ji, ku bani amsa. Shi yanzu ga wani misali, afa man yamshi mukibban, Yanzu don Allah mai hankali ya saurari wannan misali ya bada amsa. Yanzu wanda yake tafiya a kife ala wajihi ta fuska, tun mai hankali ya san al'adar ta ɗan adam a bisa doga-dogan shi, a bisa ƙawahuwan shi. To shi wannan a kife da fuska yake tafiya, fuska yake tafiya da ita. Yanzu afa manyan shi mukibban ala wajihi, yanzu mutane ne biyu suka jero a gaban ka, wannan a fuska yake tafiya da fuska shi a ƙasa, wannan a bisa ƙafafuwan shi normal tafiya yake yi. Don Allah sai a tambaye ka ce wane ne ke tafiya daidai? Da Allah me amsar? Ina fatan an fahimta. Duk mai hankali ya san wannan. Kaga iyakar misali kenan Alƙur'ani yake buga muna. Sai Allah ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi, yanzu wanda yake tafiya a kife bisa fuskar shi a hada shine mai tafiya daidai, an man yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya dama da hagu, ya iza dama ya jira sai ya aza dama sannan ya ɗauko hagu, ya aza gaban damar sai ta sauka ya ɗauko dama ya aza gaban hagu cikin natsuwa. Yanzu da wannan mai tafiya akan fuskar shi da wanda yake tafiya akan ƙafafuwan shi a daidai da daida, da Allah wane ne ala siratin mustaqim? Wane ne bisa ga hanya madaidaiciya? Ai ansar guda ce ba wata. To misalin musulmi ne da kafiri, wane ne kafiri a nan ciki? Shine mai tafiya akan fuska. Domin wanda yake tafiya akan fuska, don Allah yana kallon ina zaya, ya san inda zaya, kowace irin halaka ba zai iya faɗa mata ba, saboda da fuskar ce zai ga wurin tafiyar, to kuma ita ce ya kife ƙasa. Kaga in gaban shi rijiya ne me zai faru? In gaban shi wuta ce me zai faru? Faɗawa zai yi. To haka kafiri yake, tunda baya tafiya a bisa hasken shari'ar Allah, baya tafiya a bisa hasken tauhidi na kaɗaita Allah, baya tafiya a bisa haske na shari'a ta addinin musulunci. To kamar wanda yake tafiya ne a kife, ya rufe huskar da ya kamata ya kallo da ita. To ina zaya? Wuta zaya, bai san inda zaya ba. To amma shi ko wanda yake tafiya daidai wa daidai a bisa ƙawawan shi fa, duk inda yake son tafiya zai tafi. Kaga musulmi kenan alki akan tafarki madaidaici wanda in bai kauce ba aljanna insha Allah. Ina fatan an fahimta. To wannan shine misalin da Allah ya bada tsakanin kafiri da wanda yake musulmi. Na'am.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Qul, ka gaya musu, ka ce musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, huwa shi Allah, alladhi shine ubangijin da kadai an sha'akum, shine wanda ya kage ku shi kadai subhanahu wata'ala. Ba wanda ya taimaki Allah a cikin samar da halitta, kai ba ma wanda Allah ya ba shawara bale umurni. Allah shi ya ga dama a cikin ikon shi da yadda shi da ganin dama shi ya samar da halitta baki ɗaya. Don haka kul, ka ce musu, huwa shi Allah, alladhi shine wannan da an sha'akum ya farar da ku, shine khalaqakum ya halicce ku, waja'ala sam'a ya sanya ji, wal absara da gani, lakum gare ku. Wannan duk cikar iko ne na Allah, domin jin, sinadarin jin wata kudura ce ta Allah, sinadarin ganin wata kudura ce ta Allah. Ina fatar an fahimta. Domin ba wai fatar kunne ce ke ji ba, domin da fatar kunne ce ke ji da duk mai kunne zai ji kenan, da kurma ai zai ji kenan. Amma ba ga kurma yana da kunnuwan, ila ma ya fi na mai ji girma fatar kunnen, amma me bai ji. Ashe kaga ba kunnen ne ke ji ba, sinadarin jin wata kudura ce ta Allah, Allah ke sanya ta ga kunnen ɗan adam.
Ba wai kunnan ba ne ba. Ina fatan an fahimta. Ganin ƙwayar idon tsakanin farar, ko da ake cewa baƙin ne ke gani, baƙin kuma abin da ke gani yana a tsakiyar baƙin. To ko shi ɗin wani sinadari ne na ikon Allah ke sa ganin. Domin akwai wani na nan idanun a buɗe, ila ya fi ka manyan idanu amma bai gani. Ashe kaga da jinka da ganinka dukkan su wasu wata kudura ce ta Allah. To Allah baya ya halicce ka, maimakon da ya halicce ka sai ya riƙe jin, sai ya zanga ka mutum amma kurma. Ko da ya halicce ka sai ya riƙe ganin, sai ya zanga ka mutum kana ji amma baka gani. To amma sai Allah ya cika ma halitta, bayan ya halicce ka sai kuma ya sanya maka ji, ya sanya maka gani, wal af'idata, sannan ya sanya maka zuciya wadda take jujjuya al'amurra. Ta san abin da kake so ta awata ma shi, ta san abin da ba ka so ta ɓata maka shi a zuciya, sai ka ji ba ka son shi. Duk wannan cikar iko ne na Allah, kuma Allah shi kaɗai ne ya yi muku wannan. Amma duk da haka sai ya zanto ƙalilan kaɗan ne ma ƙwarai tashkuru na kuke gode ma Allah. Duk da wannan sai zan godiyar da kuke ma Allah ta zama ɗan kaɗan ƙwarai, ba ku gode ma Allah irin godiyar da ta dace da baiwar da ya yi muku ba. Ina fatan an fahimta. Yanzu watan baye-bayen da Allah ya yi ma ɗan adam ba su lissafa, kamar yadda yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku zauna kuna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya lissafe su ba. Yanzu misali ni'ima ƙwara guda yanzu inda babu misali da ita, da Allah zai riƙe ma ɗan adam ita, billahi azim ya ishe shi musiba ta duniya. Wata ni'ima ce? Mutum na jin fitsari Allah ya hana shi ita kadai, lafiyar shi lau, amma ga hitsari ya cika mara shi yana so yayi amma ya kasa. To yaya? Ka komi na iya faruwa. To amma tare da haka fa, ko da wannan ni'ima mutum bai ma ɗauke ta ni'ima ba, ɗauka yake a duk sanda yake jin fitsari zai je yi mi, zai je yayi abun shi, bai san ba haka ba ne ba. Ni'ima ce a baka damar ka kana jin fitsarin ka je kai. Ina fatan an fahimta. Wannan kyaftawar da kake idon kana ɗagawa yana dawowa, ka zauna kana huci Allah bai maka komai baka da ko sisi. Wannan ni'imar ta kyafta da Allah yake maka, da Allah zai riƙe wannan ni'imar idanunka su buɗe haka kai kai tsoro ya suki. Da Allah kuma ni labari. Amma kana na kana cewa baka da komi, Allah bai maka komi ba, amma ya maka ni'imar kana kyaftawa yadda kake so, to sai ya riƙe kyaftawar. Kana tashi bacci idanunka buɗe, kayi ƙoƙarin ka kyafta, kayi zuƙo, ka kasa kyaftawa. To yaya? Wannan ni'ima ta haɗa miyau kaɗai, ka haɗa miyau duk sanda ka ga dama ka haɗa miyau, shikenan sai miyau su taru bakin ka, kayi kayi ka haɗe ka kasa, ko makoshinka ya bushe. Yaya? A'a, kana zaune ka tashi bacci kana zanne, ka yunkura ka miƙe zai ka ji baka iya ba inda ke ma ciwo a jiki, amma wannan damar ta ka yunkura ka miƙe tsaye sai Allah ya riƙe ta. To ashe ka ga ni'imomin da Allah ya ma dan adam, ya dan adam ya bar ɗaukar cewa bai da komi ba, abin da Allah bai ma ba, babu abin da Allah bai ma ba. Wani ya taɓa zuwa isko wani sufi, sai yana koken cewa shi Allah wal iyadu billah, kamar yana ganin Allah bai mishi wata falala ba, Allah bai mishi wata ni'ima ba, gari yayi zafi bai da ko kwabo bai da ko sisi. Sufi ya ce to babu damuwa, ya ce ina maka alƙawari tsakanina da Allah, in ka yadda yanzu mu je a samu wani gwanin yanka ya datse hannunka na dama iya wuyan hannu, wallahi azimi zan sa a baka dirhami 10,000, na sayi gaba bakin wuyan hannunka dirhami 10,000. Kamar yanzu a ce mutum an sayi wuyan hannun shi 200,000 misali. Ga Allah wanda yake koken bai da koko ya samu 200,000 bai samu kuɗi ba. To yana koken bai da kuɗi sai a ce an sayi wayan hannun shi bakin wayan hannun shi 200,000, a datse a bashi 200,000. Da Allah zai sayar? To sai sufi ya ce to zai saye bakin wayan hannun shi dirhami 10,000. Sai ya ce ba zai sayar ba. Ya ce to in ka yi son na dama na sayar na hagu shi ma dirhami 10,000. Ya ce a'a ba zan yadda ba. Ya ce to na sai kafar ka ta dama bakin idon sawu shi ma dirhami 10,000. Ya ce a'a. Ya ce na sai ta hagu. Ya ce yanzu mun yi cinikin dirhami 40,000 da kai ka ƙi sallama kaka cewa Allah ya ba wa komai ba. Ga ka da dukiya kuma na maka rantsuwa da Allah za a cika ma, ana datse hannu ana baka dirhami 10,000. Don Allah ko a yanzu zai yadda? To ina magana mutum ya ce Allah bai mishi ba. To ashe kaga wato ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ba su da iyakar yawa. Yana daga iko na Allah da fadalar Allah ga bawa, shine ubangijin da ya kage ku Ya halicce ku, waja'ala lakumus sam'a, ya ba ku ji, wal absara, ya ba ku gani, wal afidata, ya ba ku zuciya mai tunani. Amma duk da haka sai Allah ya ce kalilan, kaɗan ne, tashkurun, kuke godewa. Wasu na ganin maɗin nan za'ida ce, ziyada ce, a ma'anar shi kalilan tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. Wasu na ganin wannan maɗin ta'akidi ce ta taƙalilin, kalilan kaɗan ne ma ƙwarai. Zaka wannan maɗin ta'akidu taqlilin ne, ba an ƙarfafa ƙarancin, kaɗan ne ƙwarai. Walakin na aktharan nasi la yashkurun, kaɗan ne ƙwarai masu godiyar Allah akan ni'imar shi. To Allah ka ba mu ikon godiya akan ni'imomin da kai mana, ka tabbatar mana da su, kai mana ƙari a cikin fadalarka, alfa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, huwa shi Allah, allazi shine ubangijin da, kun ga har yanzu dai iko na Allah, kudurorin Allah ne ake ta cewa manzo Allah ya gaya maka kafirai, wanda in suna da rabon shirya ko da da wannan jan hankali ya kamata su shiryu. Allah shine ya muku kaza, Allah shine ya muku kaza, Allah shine ya muku kaza, ya samar da ku a lokacin da babu ku. Hal ata alal insani inun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Dan adam ya yi lokacin da babu shi, shekaru dubbai, dukkanin mu nan babu mu. Na ba da wannan misali a shekaran jiya da na ɗebo shekarun kuka ce sun yawa. Na ce da za a ɗibi, za a tara shekara 200 baya, ba ko guda ɗin mu yanzu. Ko kun ka ce sun yawa ko? Sai shekara nawa? Shekara 100 bayan aka tara baya, akwai wani cikin mu anan shekara 100 a baya? Ashe kaga ɗan adam yayi an yi shekaru dubbai barkatai da babu shi. Allah a cikin fadalar shi da ni'imar shi ya samar da kai. To ashe dukkan ni'ima Allah ya gama maka ita. Bayan ni'imar samuwa yayi ka mutum. Inda Allah ya ga dama kana cikin jakuna, da Allah ya ga dama kana cikin karnai, da Allah ya ga dama kana cikin birai, da Allah ya ga dama kana cikin tsuntsaye, amma sai Allah ya ka da bi shaklin adamiyyin, da sifa ta dan adam. Dan adam din kuma Allah ya yi ka musulmi, musulmin ma ɗaya daga al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To menene Allah bai maka ba? Allah mun gode. Allah ka tabbatar mana ni'imar musulunci da imani da sauran ni'imomin da suka biyo bayan su. Qul, ka ce musu, huwa shi Allah, allazi zara'akum, shine ubangijin da ya halicce ku, fil ardi, a cikin ƙasa, ma'ana ya halicci babanku. Kullukum min adama wa adamu min turab, dukkaninku daga Adamu ne ku duk. Sai yasa aka ce mana bani Adam, ƴaƴan Adamu, dukkan mu ɗaya Adamu ne. Shi ko Adamu an same shi daga me? Daga ƙasa. Shine Allah subhanahu wataala ya halicce ku fil ardi, a cikin ƙasa, ai min al ardi. Wannan dama su adawatu suna a gina juna, ma'ana fil ardi, min al ardi, shi ya halicce ku, ma'ana ya halicci babanku Adamu daga ƙasa. Sannan wa ilaihi tuhsharun, sannan wa tuhsharuna, za a tara kowa da kowa ɗinku, ilaihi, zuwa ga Allah. Kowa da kowa za a tara kowa a ranar alƙiyama, lil hisabi, domin hisabi. A yi hisabi, mai aikin ƙwarai ya je aljanna, Allah ya sanya da mu, mai mugun aiki ya je wuta, Allah ya kare mu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla ko wa yusalla sa'ira. Ka gani? To wannan kenan. Allah ta'ala ya kare mu. Allah dukkanin ku za a tara ku zuwa ga Allah lil hisabi, domin yin hisabi. Wa yaquluna, amma duk da haka kafirai sai su riƙa cewa lil mu'minina, ga masu imani, mata hadhal wa'du. A'a, wai ku duk sanda magana ta ɗauko ku ce za a dai tashin alƙiyama, za a dai tashi alƙiyama, za a yi hisabi. Shin wai wannan alƙawari na tashi alƙiyama da hisabin nan yaushe ne? Har yanzu mun ga bai zo ba. Kafiri iyaka ne. Sai su rinka ce ma masu imani mata hadhal wa'du, wai wannan alƙawali da kuke ta yi mana, wa'adul hashri, alƙawalin taruwa a filin alƙiyama, yaushe ne? In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya fi a cikin cewa za a yi tashi alƙiyama din. Mun ga yanzu bata zo ba, yaushe ne za ta zo? Wai mun ma matsu maganta din. Kaga izgili kenan, suna ganin kamar ba haka ba ne ba, kamar abin ba zai yiwu ba. Allahu akbar. Qul, ka ce masu ya Rasulullah, innamal ilmu, kawai sani, sani bi maji'ihi, da zuwan ranar alkiyama, inda Allah, na wajen Allah. Allah ne kaɗan ya san yaushe ne lokacin tashi alkiyama. Wa yas'alunaka anis sa'ati qul ilmuha inda, qul ilmuha inda rabbi, innama ilmuha inda rabbi fi kitab la yadullu rabbi la insani, abin da ya kama da haka nan. Don haka dai shi sanin alkiyama, watan Allah ya bamba kan shi sani. Ko menene hadisi yake cewa? Ya cewa ma akhbirni an sa'ati, Sai manzo Allah yake ce masa yana Jibrilu mal mas'ulu an hadi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaye bai fi mai tambayar sani ba. La yujalliha li waqtiha illa hu. Allah madaukakin sarki bai bayyanar da haƙiƙanin lokacin tashi alƙiyama ba ga kowa sai gare shi kadai subhanahu wataala. Qul inna ilmuha inda Allah, qul innamal ilmu inda Allah. Ilimin sanin lokacin alƙiyama yana wajen Allah, ba waje na yake balle in gaya muku. Amma imani nake da shi tabbatacce na za a yi alƙiyama ɗin, shi ina da wannan imanin. Amma yaushe ne za a yi, to wannan Allah ya ban kan shi sani. Da haka kun tambaye ni abin da sanin ba nawa ba ne ba. Ina fatar an fahimta. Ka ce masu innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Wa innama kawai wannan ana cewa innama adatu hasrin wa qasrin, ana hasuru da innama a ka'idar malaman balaga. Wa innama haqiqa ana ni dai nadhirun mai gargaɗi ne maku, mubinun wanda yake mai bayyanannen gargaɗi, bayyinul inzar. Falamma ra'auhu, amma saboda tashi hankali da lalacewa irin ta kafurai, falamma lokacin da ra'auhu suka ga azabar ta zo masu ba'ad al-hashr, bayan taron alkiyama din. Kaga Allahu akbar, Qur'ani kenan. Kaga nan duniya muke, amma ana ba da labarin sanda alkiyama ta yi suka ga azabar. Dan Allah alkiyama ta yi ne har sun gani? Ba ta yi ba har sun gani. Amma me yasa ya zo da siga ta madi da past tense cewa ra'au da sun ka gan shi? Saboda tabbaci ya ta haƙiƙi wuqu'i, saboda abun tabbas zai faru. Ina fata an fahimta. Kamar wani mutumin kirki ne ya maka alƙawalin wani abu misali, sai ka zo kana ba labari, ka sai ka gaya ma wanda ya san irin alƙawali ne da mutunci ne, wane ya ce zai ba da riga, sai ce ina ai kama je ka yi wanka kawai. Ina fata an fahimta. Wane ya ce zai baka riga, ai wallahi kawai ka masa. Me yake nuni da ka masa? Don tabbas zai ba da. Yawa yawa to shine. To irin ta ce nan Allah ya subhanahu wataala, sai Allah ya ce subhanahu wataala falamma ra'awhu, lokacin da suka ga alƙiyamar, sanda suka ga azabar a filin alƙiyama din, alƙiyamar ta zo ne, amma sai aka ba da labarin sanda suka gani saboda tabbas din za ta zo. Allahu akbar. Sai Allah ya ce falamma ra'awhu, yayin kuma sannan karamanta shi alƙur'ani maganar Allah ce. Maganar Allah ba ta da kamin, ba ta da bayan, ba ta da kamin, ba ta da lokacin, ba ta da bayan, duk ɗaya take. Don haka abin ya riga ya faru, ya riga ya faru, ba wai yanzu ne za a yi abun ba. Shi yasa sai na Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu yake cewa al'amarin Allah umurun umurun yubdiha wala yabtadi'uha, umurun yubdiha wala yabtadi'uha. Al'amuran Allah wasu al'amura ne waɗanda bayyanar da su ne Allah yake yi, ba yanzu ne yake yin su ba. Duk abin da zai faru an riga an yi, an riga an gama. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Babu wani abu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce face taskokin abun na wurin mu, inji Allah. Amma wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, watan ba za mu saukar da shi ba sai lokacin saukar in yayi. Amma duk al'amura an riga an yi an gama. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ɗauko su littafai guda biyu, sai ya ɗaga na hannun dama yake ce masa habbai na kashe kashe da sai ya kashe, sai ya ɗaga na hannun dama. Da ya ɗaga littafin hannun dama, manzo Allah yake ce masa habbai, kun ga wannan littafi, duk wanda zai shiga aljanna sunan shi na cikin littafin nan. Duk wanda zai shiga aljanna list ne, duk wanda zai shiga aljanna sunan shi na cikin littafin nan. Ya daga na hannun da hagu ya ce kun ga wannan littafi a hannun hagu, duk wanda zai shiga wuta tun daga farkon duniya tashi alkiyama lai sunan shi na cikin nan. Amin ya hayyu ya qayyum. Da manzo Allah ya ce haka, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, idza kana al-amru kadhalika fi mal amal. To tunda al'amarin an riga an yi budget, ko ba gane ba, an riga an gama george, an yi komi, to aiki akan me ake aikin kenan? Tunda ko a ganin su, ko in kai aikin shiga, ko da kai aikin shiga aljanna, in list din mutum ya riga ya shiga cikin yan wuta, ina zaya? Wutar zaya. Ko ya aikin yan wuta, in list din shi ya shiga cikin yan aljanna, ina zai aljanna zaya? Sai su tunanin suna ganin to in haka ne, to me zai sa ba sai an yi aiki kenan? Sai manzo Allah ya ce a'a, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. A'a, ku ta aiki, Kowa an hore mishi aikin abin da an halicce shi don shi. Da kaga kafiri na kafirci, wannan alama ce ta cewa dan ina ne? Dan wuta ne. Da kaga mumini na aikin imani, musulmi na aikin musulunci, alama ce ta me? Dan aljanna ne kenan. Yawwa, duk wanda ya ɗau hanyar zuwa masallaci, da Allah a kwana tashi ina zaya? Aljanna ya masallaci, tuna hanyar masallacin ya bi. Wanda ya ɗau hanyar kasuwa, sai kawai ya buɗe ido wata rana ya gan shi a masallaci. Me yasa? Ba hanyar masallacin ya bi ba, hanyar kasuwa ya bi, kasuwar zai ga kanshi. Ko ya bi hanyar coci misali, ina da ta san ma coci zai, in ya bi hanyar coci bai zuwa ko ina sai can. To ashe kaga tunda an ce yan aljanna an riga an tsara su, yau ta an riga an tsara su, to abinda ake gane alamomi ayyuka ne. In kaga mutum ya yarda da akwai Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, yana bauta ma Allah shi kaɗai, duk umarnin da Allah yana iya ikon shi, duk abin da Allah ya hana yana bari, a inda ma ya kasa a matsayin shi na ba ma'asumi ba yana tuba, to alama ne na cewa ana mishi kyakkyawan zato yana da rabo na aljanna. Ina fatan an fahimta. To haka sai shi yasa sai manzo Allah ya ce imalu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa an hore shi ga abin da aka halicce shi don shi. Don haka ai ta aiki, ai ta aiki, kuma ai fatar Allah ya riƙe. Shi yasa addinin musulunci ya shata muna, ya shar'anta muna, kullun sai mutum ya roƙi Allah ya shirya da shi ta farki madaidaici. Kullun alal aƙalli sai ya ce Allah shirya da shi ta farki madaidaici sau 17 kullun. Domin muna da sallolin farilla guda biyar. Sallolin farilla na guda biyar suna da raka'a 17. Ba raka'a 17 gare mu ba, 17 ne. To kowace raka'a sai an mata Fatiha. A cikin Fatiha nan sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu ta farki madaidaici. A mutum na cikin masallaci, yana cikin sallah, amma na cewa Allah ya shirya shi ta farki madaidaici. To me ma'anar? Ina ba an fahimta. Kana cikin masallaci, kana cikin sallah, azamul ibadati, amma kana ihdinas siratal mustaqim. To wanne ne kake nema as-siratal mustaqim banda shiga masallaci da yin sallah? Akwai wani siratal mustaqim banda shi? To amma gashi kun kana ihdinas, to me ma'anar? Ma'anar shi Allah ka dawamar da mu. Yawwa, Allah ka aza mu akan tafarki madaidaici na musulunci. Don inna dina inda Allahi al-islam, addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Kuma ƙashin bayan musulunci bayan tauhidi shine sallah, ita ce azamul ibadati ba'da shahadatain. To don haka nan wannan kullum sai ka roƙi Allah ya tabbatar da kai a bisa wannan tafarki madaidaici, shine addinin musulunci. To ashe kaga ko yaushe mutum bai sakin jiki, ko yaushe baka sakin jiki kace ai ni aljanna kawai direct, a'a, kai dai yi fata, kai dai babu wanda yake da garanti, amma akwai kyakkyawan fata. Kullum roƙi Allah ya tabbatar da kai akan tafarki madaidaici. Kullum yana daga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka min aljannati wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Annabi ke wannan addu'a, Allah ina roƙonka aljanna, ina roƙonka azurta ni aikin da zai kusantar da ni da shiga aljanna. Allah ina neman tsarin shiga wuta daga gare ka, kuma ina neman ka tsayin daga aikin da zai kusantar da ni ya zuwa ga wuta ɗin. To dai manzo Allah zai wannan addu'a, to wanda ba shi ba fa, ai min babi aula zan shine zai wannan addu'a ɗin. Ina fatan an fahimta. To shine ai don haka inna ma ana nadhirun mubin. Falamma ra'ahu zulfatan, yayin da suka ga azaban nan zulfatan tayo kusa, si'at wujuhul ladina kafaru, a nan sai ido ya daina fata. Sai Allah ya ce si'at, sai aka bakanta wujuhul ladina kafaru, fuskokin waɗannan da suka kafirce ma Allah. Suna ganin alƙiyama sun san ƙarya ta ƙare, tunda da sun ce ƙarya ce yau she ma ce, har sun zuƙu saboda suna ganin abin da ba zai yiwu ba ne ba. To yanzu sun gan shi fili, sun mace ma manzancin da ya zo da su na cewa akwai alƙiyama sihiri ne, sun ce sihiri ne. To sai a ce musu afa sihirun hadha am antum la tubsirun. Shin kun ce ma manzon sihiri ne, sihiri ne manzancin shi, to ita ma wutar da ya baku labarin za a sa ku, to gata ita ma sihirin ce. Afa sihirun hadha am antum la tubsirun. Sannan kun gaya ma manzannin cewa sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izina, mu duk ɗaya take gare mu dan ka sani, ko kai wa'azin ko kakkai wa'azin, duk ɗaya take gare mu. Ba haka suka ce mashi ba. To sai Allah ya ce to shikenan, kun ce ma manzo na sawa'un alaika Alaina aw asta am lam takun minal wa'izina. Su ma sai a ce musu islauha fasbiru aw la tasbiru. Kuma ga wutan nan da aka baku labari, kuma ku shiga, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi ba. Kuma kun ce ko ayi wa'azi ko ka ayi ba, to kuma ga wutan nan ku shiga, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi. Sawa'un alaikum, ba kun ce sawa'un alaikum, to sawa'un alaikum din har yanzu ba ko a gane an bai ce kima alqur'ani ko to har yanzu sawa'un alaikum din ko a gane ba. Fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. To haka alqur'ani yake tafiya, suna cure da juna ne. Allah subhanahu wataala ya ce to sai fuskokin su su yi baƙaƙe irin. Wakila sai a ce ai qalal khazaratu lahum, sai masu gadin nan na wuta sai su ce ma 'yan wuta, Allah ya kare mu, su ne zabaniyawan nan su 19, alaiha 19, sai su ce masu hadal azabu, wannan azaba da kuke gani, alladhi shine wannan da kuntum kuwa kasance tad'una, kuna ta gaggawar nema bihi da zuwan shi, kuna ta cewa mata hadal wa'du, mata hadal wa'du, to ga wa'du ɗin nan. Wannan shine azaban nan, shine abun da kun alƙawalin da kuke ta ganin cewa ba ma gaskiya ba ne, yaushe ne za a yi, kuna ta neman shi din. Tad'una bi ma'ana tatlubunahu, da yana ɗauka. Ina fatan an fahimta. Wanda ko kuma tastajilunahu, kuna gaggautar da zuwan shi, kuna cewa ina har yanzu bai zo ba. Na'am.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين.
Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce musu in ahlakani Allahu, in ahlakani Allahu, yanzu idan da Allah madaukakin sarki zai halaka ni a bisa kaddarawa, wa man ma'iya, kuma ya halaka duk wanda yake tare da ni, minal mu'minina, na mu'minai, bi azabihi, da azabar shi, kama ta qasiduna, kama yadda kuke nuhi ko kuke so. To da a ce Allah zai yi haka nan, a ce Allah ya halakar da ni, ya halakar da duk waɗanda ke tare da ni na mu'minai, aw rahimana, ko Allah ya ji kanmu, to fa man yajirul kafirina, wane ne wanda yake iya tseratar da kafurai min azabin, daga wata irin azaba, alimi, wanda take mai raɗaɗi? Akwai shi? Ma'anar shi, manzo Allah yake cewa yanzu da a ce Allah zai halakar da ni da mu'minai, akwai wanda ya sai hana shi? La yusalu amma yaf'al wa hum yusaluna. To an ce wai yankan uwa ya ishi tayi. In dai manzo Allah zai ba da wannan misali, ce yanzu da Allah zai nemi ya halakar da ni ko zai so halakar da ni, to ba wanda ya sai ƙwace ni. Tare da kun san wannan ta koru ko? To amma in dai ma'ana an ba da wannan misali, to shi wani dan dangane ne ko dan matsayi ne fa ya wuce Allah ya kama shi ko ya halakar da shi? To ashe tun da bai wuce ba, me ya kamata bawa ya yi? Kullum ya zama cikin tsoro da neman Allah ya tsare mashi imanin shi. Ba wata isa, ba wata kasaita, ba wanda ya buwaye Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya buwaye Allah. Don haka tsakanin bawa da Ubangiji sai fatan Allah ya riƙe mashi imani, ba wata gadara. La haula ne wala quwwata illa billah. La khaira fi ta'atillah, babu la me haula fi ta'atillah, babu dabara a cikin bin Allah. Don kai kana bin Allah, to ka gode ma Allah, ba wai dabarar ka ta sa bin Allah ba, ba dabarar ka bace ta sa ka bin Allah. Domin idan da dabara ke sa a bi Allah, wani na can yana iya sai da kai an shi kuɗin ka gaban ka baka sani ba, don yayi ka dabara, amma na nan bai bi Allah din ba. Ina fatan an fahimta. Ashe kaga ba dabara ke sa bin Allah ba, taimakon Allah ne. Haka kuma ba ƙarfin ka ba ne ka hana ka sabon Allah. Wani na ta yafi ka ƙarfi, amma ƙarfin shi bai iya hana shi sabon Allah ba. Ashe kaga ba ƙarfin ka ba ne ya hana ka sabon Allah, Illa bil auni min Allah, sai da taimakon Allah. In kaga kana bin Allah, gode ma Allah, Allah ne ya taimake ka cikin ka bi shi. In kaga baka saba ma Allah ba, gode ma Allah, Allah ne ya tsare ka daga ka saba mishi. Ba dibarar ka bace, ba ƙarfin ka ba ne. Shine la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Don haka fa man yujiru kafirina, wane ne wanda yake iya tseratar da kafurai idan Allah ya tashi halakar da su ko azabtar da su? Wane ne yake iya tseratar da su min azabin, daga wata irin azaba, alimin, mai raɗaɗi? Wannan istifhami ta nafayi ce, ma'ana la mujira lahum, ba wani mai tseratarwa ga kafurai minhu, daga azabar Allah. Ko akwai shi? Babu shi. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, huwa, shi Allah, ar-rahmanu, shine mai suna ar-rahmanu. Qul ud'ullaha aw ud'u ar-rahman, ar-rahman fas'al bihi khabira. Haka Allah shine ke da suna ar-rahman. Ma'ana ar-rahman, ubangijin da baiwar shi ta game dukkan bayan shi. Tsakanin kafiri da musulmi, rahmaniya ta game kowa. Tsakanin mai da'a ga Allah da mai sabon Allah, rahmaniya ta game kowa. Zaka ga kafuri da lafiya da rayuwa, musulmi da rayuwa, rahmaniya kenan. Kafuri da lafiya, musulmi da lafiya, kafuri da lafiya, rahmaniya kenan. Musulmi da dukiya, kafuri da dukiya, rahmaniya kenan. Musulmi da mulki, kafuri da mulki, rahmaniya kenan. Yawa, ya ba musulmi wanda ya imani da shi, ya ba kafuri wanda ya kafurce mishi, a rahmaniya kenan. To nan take aiki duniya. Ita kuma lahira rahimiyya ce. In kaga jin daɗi a lahira, to na muminai ne. Can kuma rahimiyya ke aiki. Can Allah yana tajalli da sunan shi na rahimu, amma a nan duniya rahmaniya ce. Za ka ga mulkin ma na wani kafuri ya yi na wani musulmi, dukiyar ma ta wani kafuri ta fi ta wani musulmi, jin daɗi da walwalar rayuwar ta duniya ta wani kafuri ta fi ta wani musulmi. To wannan rahmaniya ce ta Allah, ya ba musulmi, ya ba wanda ba musulmi ba. To ka ce shi Allah huwar rahmanu, shine ar-rahmanu, wanda kyautar shi ta game kowa da kowa. Amanna bihi, kuma mu dai mun yi imani da Allah, mun gaskata samuwar Allah, mun gaskata kadaituwar Allah, mun gaskata cewa Allah shi kadai ne abin bauta da gaskiya subhanahu wataala, tun daga zuciyarmu har bakinmu har aikinmu. Abin da ake niya ga musulmi kenan, ka kullata a zuciyarka lalle lalle ka yarda akwai Allah. Ka kullata a ƙarƙashin zuciyarka ka yarda da Allah shi kadai ne. Ka kullata a zuciyarka Allah shine abin bauta, kuma gashi kana bauta mashi iya ikonka. Inda ka kasa, ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, ka yafe mini. Da kai wannan ka zama musulmi. To Allah ya tabbatar da mu musulmi har ya zuwa haɗuwar mu da shi, alfamar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wa alaihi tawakkalna, mun dogara ga Allah. Fasa ta'lamuna, lalle za ku sani, bitta'i ta'lamuna kenan, watan da khitaba ta da damiri na mukhadabai. Fasa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Wal ya'i, koko da damiri na gaiba, fasa ya'lamuna, da sannu kafuran nan za su sani. A yaushe? Inda mu'ayanatil azabi, sanda za su ga azabar Allah ido da ido, za su gano, za su tabbata man huwa fi dalalin, wane ne a cikin bata, mubinin, wanda yake mabayyani. Muminan ne a cikin bata ko su kafiran? Ba za su tabbatar da haka ba sai sanda suka ga azaba a ranar alkiyama, lokacin da babu lokacin dawowa. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa qul, ka ce masu, ara'aytum, ara'aytum ko ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, yanzu da dukkan ruwayenku na duniya, tekunanku da kogi-koginku na bisa bayan ƙasar Allah gabaki ɗaya ya kafe kafau, ya zan ba ruwa ko ɗigo ɗaya. An fahimci ma'ana, ruwan gulabanku na duniya da za su kafe gabaki ɗaya, to faman ya'tikum bima'in, wane ne ke da ikon zo muku da ruwa ma'inin, wanda yake mai bubbuga a idan a marmaro idan ruwa? Wane ne ke da wannan iko? Allah ne kaɗai ke da wannan iko. To shi yasa malaman ulumul Qur'an suke cewa idan an zo nan ne ana ƙarawa da cewa Allahu rabbul alamin, Allah ubangijin talikai shine kadai mai ikon zuwa da ruwa a lokacin da gulaban duniya suka kafe. Ai ma'anar shi la ya'ti bihi illa Allah, ba mai iya zuwa da ruwan gulaban duniya idan suka kafe sai Allah. Dama ai shine ya zo ya kawo su, kuma in sun kafe shi kadai ne ke iya maido da su. Kai ba ruwan gulaba ba, ruwan idon kama in suka kafe ba mai maido ma da su sai Allah. Ba wai ruwan gulbi wani wuri mai nisa ba, a idon kama idan ruwan idon ka suka kafewa zai iya maido maka da su? Akwai wani likita don zaman shi consultant da zai iya dawo ma da idanunka in ruwan idon ka sun ya kahe don yana consultant? Akwai shi? Babu shi.
Rumiyan bakinka daga wace teku ne aka yi wayarin suka ninka zuwa? Wace teku ce ta miyau da an ka ninka bajar ana ɗebo ana zuba mutane a bakunansu? Daga iko ne na Allah. Allah ne yake da wannan iko. Don haka da idon ruwan idon mutum za su kafe, ko miyan bakin mutum ya kafe, ballantana ruwan gulaba na duniya, to wane ne zai iya zo maku da ruwa ɗin nan masu kukkuga? Ma'ana babu shi sai Allah. Allah ne kaɗai mai iya zuwa da su, Rabbul alamin, wanda yake ubangijin talikai.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجر غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم.
Ina ga an ce mini lokaci ya za mu tsaya a nan. Ko ba komi, wannan sura tana ɗauke da bayanai game da alƙadari da martaba da matsayi na Sayyidina Rasulullahi, Sayyidu Sadati, Imamul Mursalina, Sayyidul Awwalina wal Akhirin. Da haka ba za mu taɓa ta ba a yau, sai gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfamar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Inda muka isko umurni, Allah ya muna arzikin umurtuwa. Inda muka isko hani, Allah ya muna arzikin hanuwa. Alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya tsare mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana jinainan mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana iyalan mu da zuri'ar mu. Allah ya kiyaye mana gidan da jimu da dukkan abin mallakan mu. Alfama annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, matsalolin tsaro, Allah kawo mana ɗauki. Ya Allah, kawo mana ɗauki don alƙadarin watan Ramadanu. Allah, da alƙadarin littafin ka mai tsarki Alqur'ani. Ya alƙadarin Allah, da alƙadarin fiyayyen bayinka, fiyayyen masoyanka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi da sabon shi. Allah ka ba mu zaman lafiya da wamamme tun daga gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta dukkan zunubanmu, Allah ka yafe dukkan kurakuranmu. Ubangiji Allah ka karɓi azumman mu, Allah ka karɓi sallolan mu, Allah ka karɓi karance karancen mu, Allah ka karɓi addu'o'an mu. Alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, na gida da na asibiti, na tsaye na kwance, maza da mata, da na banya, na birni na ƙauye, al'umma annabi sallama musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayensu, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi, da malamanmu da malamansu, da shekhananmu da shekhanansu, wanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi. Allah ya haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don alƙadarin shi a wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.